بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، إنه بما تعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا، إنه بما تعملون بصير. أقم ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin yaddarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan rana mai albarka ta Alhamis. Yau sati ɗaya da muka gabatar da wa'azi da raddi da jan kunne ga ainihin baban Bola Abdun Jabbarun Alkanawi. Mun yi raddi game da shi, wasu daga cikin shubhohin shi da yake yanzu ciki ne cike yake da virus, a jima a jima ya heso sabo. So bayan mun kare wannan bayanai, an samu wasu daga baya sun zo sun yi wa'yansu shirme, ko kuma in ce sun yi wa'yansu ɓaɓatu da sunan cewa wai sun yi radda abin da muka faɗa. Insha Allahu yau za mu ɗan yi kaɗin ƙura game da su, sannan mu ta wurin tsohon marenin nan namu Abdun Jabbarun Alkanawi. Yau muna ranar Alhamis, nawa ga watan Musulunci? 5 ga watan sa'a ai Rabiul Awwal dai, watan uku ko, hijira 1442, wanda ya daidai ga watan Bature 22 ga watan 10 2020. Kun san waɗanda tana da muhimmanci. A kamar yadda na faɗa can farko, yana da kyau mu san da cewa shi yin wa'azi ana yi ne saboda waɗansu manuhohi guda uku. Babban manuha dai shine Ka yi ainihin tunatarwa, domin Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa fadhakkir.
فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ga muna cikin Qur'ani cewa fadhakkir, kai tunatarwa, fa inna dhikra, domin ita haƙiƙa tunatarwa, tanfa'ul mu'minina, tana amfanuwar masu imani. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu imanin da tunatarwa ke amfana. Wannan shine dalili na farko na yin tunatarwa. Dalili na biyu kuma, ana yin tunatarwa ne domin me? Domin yankan hujja. Saboda me? Idan muka koma labarin wa'annan mutanen nan na Saba'u wa'anda an ka haramta ma yin su ranar Asabar, Allah ya ba mu labarin su a cikin Alƙur'ani, ya gaya mana cewa ya jarrabe su saboda mutane ne wa'anda suke tsallake iyakokin Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya jarrabe su, ya ce ranar Asabar duka ba za a yi su ba, shine kamun kihi. Sai ranar Asabar nan da Allah ya hana su kamun kihi, sai an ka kama samun kihi yana hitowa saman ruwa. Amma ranar da ba ta Asabar ba sai ka cimma kihi na ɓoyewa. To da sun ka zo sun ka ga irin yadda kihi kai masu, sai suka ce bari su yi dubara. Wace irin dubara za su yi? Za su yi gina ta yadda kifi zai kama faɗawa. In ya faɗa, in kifi ya faɗa ya taru, ranar Lahadi da ba a haramta musu ba sai su zo su kwashe. Sun ka kama irin wannan dubara, sai Allah maɗaukakin sarki yasa an ka samu waɗansu masu wa'azi waɗanda suke gani su ki ƙyalewa, saboda me? Gudun kada Allah maɗaukakin sarki shi aiko azaba ta shahi kowa da kowa. Shine suka cewa wa iz qalat
وإذ قالت طائفة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Suka ce
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Mi suka ce?
قالوا معذرة إلى ربهم ولعلهم يتقون.
Ila rabbikum.
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin wannan aya cewa iz qalat ummatun minhum, yayin da an ka samu wasu al'umma daga cikin su suna cewa lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum, dan me za ku kama bata lokacin ku kuna wa mutane wa'azi waɗanda Allah ma zai halakar da su, aw mu'azibuhum azaban shadidan, ko kuma Allah madaukakin sarki shi azabta, ko kuma Allah shi musu azaba mai tsanani. Sai suka ce mai qalu ma'azaratan ila rabbikum, wannan mun yi ne domin yanke hanzari, mun yi ne domin me? Domin mu yanke hanzari. In sun zo, mun zo wurin Allah maɗaukakin sarki, mu dai mun riga mun jidda abin da an wajibi a kanmu, mun yi masu wa'azi, mun ce Allah ya hana yin haka nan. Alaramma da ya ji aya sai ce wa idh qala da'ifatu minhum, sai ni ji an jiho mai gyara, saboda kwanaki wai cikin radin da an ka taho ana yi, wai hadda murya alaramma an ka sa yayi kurin aya dan ɗaya mun danna Abdul Jabbar yayi kurin nahawu, don ɗaya Abdul Jabbar yayi kurin nahawu, wai shikenan yana dan ya ce innal amra, sai ya ce mai kulluhu lillahi. Wai da alaran mai musu gyara, ashe sun ji zahi. Mu da ma ba mu ce malamai muke ba, mu ɗalibai ne, amma Abdul Jabbar abin da ya ce duk duniya ya ce kowaye, kuma ku ji na faɗa haka nan, duk ya faɗi magana sai ya ce kowaye. To shi yasa ba mu mai uzuri, amma ɗalibi wannan normal ne yana yin kuskure. Amma irin Abdul Jabbar kan da ka cewa kowaye, ya ce mutum ko aljani ko duk wai duk wanda ya tona ya karawa da shi. To irin wannan zai tuwa shi na kuren nahawu, wai innal amra kulluhu, bai san aikin inna ba a cikin magana. Da hakan ga irin wannan ba mu mai uzuri shi, amma mu ɗalibai ne, ba mu ce malamai ba, illa ko mu da ƙananan ɗalibai muna ganin walle ne, dole mu yada da hitila. In ya ga dama shirhe, in bai ga dama ba shi bin mayar TV su ta kallo. Yanzu wa'annan mutanen mu muna musu wa'azi ne domin me? Domin yankan hanzari, domin in muka yi wa'azin ko ba su shiryu ba, mu dai mun jidda abin da yake wajibi a kanmu, mun jidda abin da yake wajibi a kanmu. Wai sai aka samu wa'ansu gauga iyuna Wai su an manya manyan malamai, wai su aka sa su fara muna raddi. Kai mun jawo aya, mun jawo hadisi, dan kana mahaukaci ka ce wai raddin su za kai raddin su ta wace huska? Shi yasa a cikin Infaqul Maisur gashi nan malam ya ba mu wa'insu baituttuka, yake cewa: tasaddar littadrisi kullu muhawwisin jahulun yusamma bil faqihil mudarrisi, fa haqqa li ahli al-ilmi an yatamathalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majlisin, laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisin. Yake bayanin cewa yanzu kasuwar karatu ta yi banza, har ya zanta kowane irin maciyaci shi na ayatuwa ya kasa haja ce zai mata ya haja karatu. Hajar karatu yanzu ta yi sauƙi. Mutum haka kawai zai tahowa ya yi shirɓace ne, ya taya rubuto, ya ce muku wai cikin mujalladi kaza, shahi na kaza, mujalladi kaza, shahi na kaza, shi to shi na ƙarya. Daga cikin abubuwan da zan raddi, bari in fara da mai magana na farko. Mai magana na farko wai raddi zai yi akan hadisin da ni jawo muku nan. Na ce sun haddace hadisin nan na taqtulu Ammar fi'atul taqtulu Ammar alfi'atul baghiya yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila an-nar. Na ce masu wagga ziyada da tattaho yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila an-nar, na ce masu wanda ya ruwaito ta shi kadai shine Ikrima. Ikrima a wurin Abdul kuma makaryaci na. Na ce da hakan ga ba su da dalilin da zai sa su kawo hujja da wanga hadisi, domin Abdul Jabbar ya kundami ne. Wai sai zai ce mai wanga hadisi Abu Sa'idin ya rawaito shi, hadda Muawiya bin Abi Sufyan ya rawaito shi. Ya kasa komawa shi tantance da sun karwaito shi da irin wagga ziyada da ni maraddi, da wagga ziyada da ni radde ita sun ka kawo shi da ita. Wallahi ko da yake wani ya ce bai sabin da aka ce ma ziyada ba, bai san to ziyada ƙarin wanga ƙarin ni ce in ba ruwa Ikrima ba bai zo ba cikin ruwayan da dukkan hwaɗi. Wai ya zo na cewa ta zo cikin ruwaya kaza, ta zo ruwaya kaza. Wannan kenan. Yana cikin magana, wai shi magana zai yi wai akan munafukai. Da yake ina zanni duk na jota abin da sun ka ce. Kun ga ɗin ɗare mai takarda ta, duk abin da sun ka hwaɗi na rubuce. Bari in karanto mata ya sara. Wai ya zo yana ce guda sai ja wai innal munafiqina fi dalkil asfali, fi dalkil asfali. To wagga aya babu ta cikin Qur'ani, mu ta gaba. Wani ya taho shi kuma ya zo yana cewa wai wa qutilu wa qatalu wa qutilu wa qatalu. Wani irin wa qutilu wace suwa ta haka karatu? Ita ma wagga aya ita ma babu ta cikin Qur'ani. Ya zo guda sai ya taho wanda ya rasa abin haɗi, kusa abin da ya ce wai Abu Ɗalib yake cewa musulmi na, Allah ma shi shaida da shi. Wanda hadisi ya zo ya yi mana bayani tiryan tiryan akan Abu Ɗalib, babba na manzo Allah sallama, ya yi manzo Allah sallama hidima, ya bashi kariya, amma ya amshi kalmar shahada, ya amshi kalmar shahada. Amma wa'annan 'yan banza sun ka taho wai wallahi musulmi ne, radiyallahu anhu ma suka ce mai. Waggar mas'ala ce mai zaman kanta, insha Allah wata jima'a ba wagga ta gobe ba mai tahowa, insha Allah za mu zauna mu yi karatu na musamman akan wagga mas'ala ita kaɗai. Bari mu wuce ta. Ana cikin haka sai shi na biyu ya shigo. Da ya shigo sai yake kawo hujja. Oke, kai cikin wagga duk mai magana na biyu ne yake magana akan shi Abu Talib din. Sai ya ce wai shi Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce mujalladi na 7 shahi na 195, wai an yi raddin wanga magana ta wanga hadisi na Abu Talib. To kun ga wangana shi aka ce ma Fathul Bari, wanganan mujalladi na 8 na, ga mujalladi na 7 nan. Wanga shine Fathul Bari mujalladi na nawa? Na 7. Ya ce mujalladi na 7 shahi na 190 da ainihin biyar. Ya sake dawo ya ce shahi na 58. Ni dai iya bincike na na diba ban ga maganar da ya waɗi ba. Bancin wannan nusuha kuma na je labiri, bancin wannan nusuha na diba sauran nusuha. Wannan magana da ce shahi na 150 na diba shahi mujalladi ne na wanga da 7 na diba na 58 da ce shahi, na diba na 195 ban gani ba. To kun san yadda an kai shi wanga mai magana na biyu wanda aka cewa wai za a haɗa shi muƙabala da ni. To ku bari in dan baku guntun labari. Ɗazu da rana kafin a yi sallah azhur yau innan abin ya faru. Na fito saman kun da gane motar nan tawa.
Na zo a 150 kawai sai na gane shi cikin kwarkwada, sai na ci birki. Ina cin birki sai gaban shi ya hwaɗi. Ni miƙa mai, ce assalamu alaikum. Sai ce wa alaikum assalam, ha gaisa. Na ce na ji ka shekaran jiya kana ta maganganu, ka ce cikin Fathul Bari mujalladi na 7 shahi na 195 da shahi na 58 wai ga wa'ansu maganganu ka waɗi. Na ce yanzu abin da nika buƙata, don Allah ka jira ni, ka san dai motar ga to gudu gare ta, bari in sauri in ɗauko shi ka nuna min. Kun san abin da ce min? Wai wallahi mama ta abbata da lahiya. Na ce to in ka kai mamaka magani ka dawo, ina za mu haɗuwa? In kawo ma littafin ni ka nuna, ka aza hannuna ga wurin. Eh, baka da shi na sani, ƙarya ta haka faɗa ma an kai. To ni ga Fathul Bari in mujalladi na 7 kuma har da na 8 kila in kurin baki na kai. Na zo da mujalladi na 8, ya aza min hannuna ga wurin, dan ni na diba ban gane shi ba. Wai sai ya ce to abin da annan da Allah to in bari dai sai dai ya dawo, don akwai wani aiki da zai yi. Na ce wallahi ku ji tsoron Allah, ka zo kana ta shirme. Wai shi wannan sai ya jawo aya ce wa'yan ga nau'in sahabban mun yarda da su, lil fuqara al muhajirina wa'yan ga mun yarda da su, wallazina ja'u min ba'di mun yarda da su. Sai ya ce wai duk wanda ya ce musu yan shi'a Allah shi isa musu. Nace na ji kana ce Allah shi isa muku don da ce muku yan shi'a. Nace Abdul Jabbaru, Abdun Jabbaru na Kano dan shi'a na. Nace dan me zaka ce mai dan shi'a? Nace saboda yana zagin sahabbai. Nace kuma da kuka cewa ba ku zagin sahabbai ƙarya kuka yi. Nace in baka misali, ya ce au. Nace Muawiya bin Abi Sufyan a wurin ka wane ne shi? Muawiya bin Abi Sufyan a wurin ka wane ne shi? Sai ce min sahabi na. Da ya ce min sahabi na, sai nace to yanzu abin da nika buƙata kawai ka ce mai radiyallahu anhu. Me ne ka so ya ce? Radiyallahu anhu nika son ka ce mai. Wallahi ya kasa. To Allah ya sa akwai mutane nan wurin, 'yan yare da ya tara yana makaryar malami na shi. Sai ni ce yara kun ji ya ce ya kasa ce mai radiyallahu anhu ko? Ni ce to ni duk sahabin da ka sani in dai sahabi ne faɗa min shi zan ce mai radiyallahu anhu. Ya shiru. Ni lissaho sahabbai ni tace musu radiyallahu anhu. Ni ta cewa ni ce to kai ni sahabin guda ne ka son ka ce mai radiyallahu anhu, wallahi ya kasa. Sai ni ce mai to na rantse da Allah wanga dan shi'a na. Ni ce mai wanga dan shi'a na. Ya ce ah to wai dan me? Ni ce yanzu ka abin da nika so ka ce mai radiyallahu anhu in bace ma dan shi'a, shi ɗaya nika so yanzu. Wallahi ya kasa, saboda Abdul Jabbar ya riga ya samu su virus in zagin Muawiya, ya sa musu wannan virus a wurin su. Wallahi tallahi sun yi ganin darajar Abdul Jabbar bisa ga sahabin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna iya ce ma Abdul Jabbar radiyallahu anhu, amma ba su iya ce ma ainihin sahabi radiyallahu anhu. Na ce to yanzu ka san kun tai mana ƙarya kala kala wurin da kuka cewa wai mun muku ƙarya. Ya ce a kuma kuma kana ci ƙarya mi mun kai muku? Ya ce a ai kun ce wai Abdul Jabbar ya ba sunna. Na ce a'a, abunda mun ka danna ga speaker kowa ya ji Abdul Jabbar cewa ya hita daga cikin ahlus sunna wal jama'a. Ku kuma abinda mun ka danna wai yana raddi cewa bai hita sunna ba. Yanzu duk Allah mutum na zo ce muku shi musulmi ne amma baya cikin jama'an musulmi. Mi shi ka nuhi? Ya yi shabuɗe ya ce shi musulmi ne amma wallahi bai tare da jama'an musulmi. Wai sai kusa wani abu da sun kai dubara, wai sai an ka ɗauko muryar Malam Bello Yabo aka danna inda yake cewa salafiya in na ta da salafiya sai mi. Ni ce to Mallam Bello Yabo salafiya ya ce bai ce ya hita daga cikin ahlus sunna ba. Sun ka danna maganar Malam Albani inda yake cewa in ka zo lahira Allah bai tambaye ka izala, Allah bai tambaye ka dariƙa. Ni ce maganar mallam gaskiya ce, mallam bai ce ya hita daga cikin ahlus sunna ba. Ni ce kai tsaya ka jiya, babu wanda zai ce ya hita daga cikin ahlus sunna wal jama'a in ba tantirin jahili ba na kashi da katari. Na ce Abdul Jabbar dama ba dan cikin ƙungiyar izala na balle ya ce ya hita daga cikin izala, ba cikin ƙungiyar izala. Sannan ko yan dariƙa sun ce ba su so, ina kamata a kai shi? Ina kamata a kai shi? Dama Abdul Jabbar baban bola na. To wai shikenan nace ya ce to kuma to nan dai sai jiki ne ya mutu. Nace amma ka san da cewa malamin ku ya yi muna kage, ya yi muna kage, ya ce wai littafin Tuhfatul Aulad da mun kawa yara daura ta kyauta, ya rantse da Allah ya ce wai wannan littafin naira dubu dubu an kai daura ta. Wa'anda sun ka zo sun ji ya ce haka na ko bai ce ba? Ya ce ko bai ce ba? Abin da ya waɗi gaskiya ne? Abin da yake waɗi gaskiya ne? Makaryaci na. Na ce ka gani Yaran da annan wurin ma sun san ƙarya kakai, littafin ka kyauta mun karɓa shi. Kawai don kana maƙiyi Allah, kana maƙiyi Allah, ka taho ka busa speaker kana hudin ƙarya, mutane suna jinka. Akwai ƙarya a dujjabar da za mu dannawa insha Allah. Bari mu ce gaba ta gaba. Ana cikin hakan ga sai shi ogan nasu, baban bola ƙarami na gangaren marmaro, eh, shi ya ƙaramin baban bola, wai ya zo yana ta maganganu waye waye. Wai sai kun san abu daga budawa, sharrin da ya ware na farko, sai ya ware abin da aka ce malak over. Manyan manyan malamanmu, Mallam Hatimu mai nanata, malam waye waye. Kun san wani abu, dan ɗaya yaudari hankalin mutane a ce suna tare da shi. Wallahi tallahi Malam Hatimu bai tare da shi. Malam Hatimu ya san darajar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka tambayi Malam Hatimu Muawiya sahabi ne, zai ce ma sahabi ne. Ana ce mai radiyallahu anhu, zai ce ma tabbas ana ce mai radiyallahu anhu, babu ko shakka. Haka nan Malam Bello Bukoki yana son sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Bello bai tare da 'yan Shi'a. Malam Bala da ya kalaɓa da Malam Bala ya ce mai malaman mu Malam Bala, wallahi Malam Bala bai tare da kai, yana nan rayi a ta tambaye shi a ce Malam Bala, a wurin ka Muawiya sahabi ne ko ba sahabi ne ba? Zai ce muku sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga wannan bata ci, sai ya ce dama wa'yan ga matasa sun ga maulidi ya kusa, shi yasa suke yin wa'azi. Don Allah da muka yi magana, mun yi magana maulidi, maganar maulidi mun kare ta don mun yi muƙabala da mai gidanka. Wani na nan wanda ka tawo yana wadin kowaye, kun san shi aiko ai muƙabala da shi ko ba muƙabala da shi ba? Ya kwashi kashi ne da hannu ko bai kwasa ba? Da hakan ga mu yanzu ba mun riga mun wuce wannan babi na maulidi, mun ainihin muƙabala da kowaye, mun kare da matsala ce. Da hakan ga tun bakin wannan lokacin baka kare ji ana haɗin kowaye ba cikin Minanata. Mun riga mun shaye wannan tarihi. Ya san da cewa akwai wa'ansu da yake cewa kowa ya san da cewa akwai wa'ansu. Wai kusa wani abu, wai sai ya ce yanzu ba maulidin maza ɗaya ba, har da maulidin mata za mu yi. Kun san gaye na dan bala'i, wai a tara mai mata su yi maulidi. Kare kun da sabin da aka nuyi. To wai yanzu ba maulidin maza ɗaya su yi ba, har da maulidin mata. Ga mu nan gani, za mu ga yaran da za su hitowa. In ka yi maulidin mata, ku saurara ku jiya, illela har da maulidin karuwan Annabi an kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da hakan ga in kai na mata, sauran na karuwai kai ku taro karuwai, ba ku kun ka wara ba. Dama yan Shi'a sun yi wannan, a zo a nuna yan mata suna rawa, wai su aka ruwan manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka isan muna. Wannan kenan. Yana yi, sai ya sake yin wata laƙoba. Kun san laƙoba da ya sake yi, sai ya dawo, dama suna cewa iyayen Annabi yan wuta na. Kaji, don Allah da mun kai wa'azin mun yi magana akan iyayen Annabi, ba a dujjabar mun ka kama danna ƙararrakin da ya kai ba. Wai sai ya dawo ya wata laƙoba don ya jaye hankalin jahilai. Don ma yan izalar na suna cewa iyayen Annabi suna wuta. Sai an ka ɗauko wata murya an ka danna wata Dr. Mansur ta. Wallahi tallahi wannan murya ba ta Dr. Mansur ta ba. Kuma muna nan haƙe da ku, in Dr. Mansur ya dawo da ta yadda ya yi, in bai yaye muku ba sai mun maka ku kotu. Ku kwana da shiri. Allah ya san in ba shi ya ce ya yaye muku ba sai mun maka ku kotu. Sai an kawo lokacin da Dr. Mansur ya faɗi wannan magana, sai an waɗa mana cikin wani karatu na. In ba haka nan ba duk sai mun gwake ku kotu, duk sai kun yi zaman gidan yari 'yan baya. Allah ka shirya ku. Ana cikin hakan ga yadda ya gama 'yan surutan da shi kai, wai sai ya ɗauko wani tsohon kaset inda Abdul Jabbar ka ce ma Sayyidina Abubakar, mu duk wanda ke zagin Sayyidina Abubakar ba mu tare da shi. 'Yan Shi'a suna taqiya ko ba su taqiya? Yanzu don Allah duk wanda zai iya dibin darajar Sayyidina Abubakar ya buɗe baki ya ce wai in Sayyidi Ali ya ce mai kahiri na ba zai ƙara ganin musulmi ba, wanga mutum na kirki na. Yanzu don Allah wani ɗaya kalle ka ce yanzu da Bashar Alaramma zai ce min ubanka kahiri na, ban ƙara ganin ubanka musulmi, na darajar ta babanka. To balle shi Sayyidina Abubakar da nassin Alqur'ani mai girma sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In lam tansuruhu faqad
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Dama nan nika so, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Wane ne sahibihi a nan wurin? Abubakarin radiyallahu anhu.
Wai sai ya ci amana Sayyidi Ali, ce wai da shi Sayyidi Ali zai bayyana gare shi ya ce mai wai Sayyidina Abubakar wai kahiri ne, ba zai kare gani musulmi ba. Wai haka to kana ce mana kana tare da Sayyidina Abubakar, kana tare da shi a gidan wa? Mun san maka da shi kake, taqiya ce irin taku ta yan Shi'a. To ana cikin hakan gare, kun san wani abu, wai daga ƙarshe inda ya tona maka ne asiri, sai ya fara jawo hadisi cikin Sahih Bukhari. Wanga hadisi a kai shi ina, sai a ce a kai shi bola, ku sa shi cikin kwandon shara. Wanga hadisi ko yarda da shi, yara su ce a'a, sai ce a sa shi cikin kwandon shara. Dama yaran da ya tara jahillai na cikin su babu wanda ya haddace ko arba'una hadisi. Kai har shi bai haddace arba'una hadisi ba, in kuma ya ce ya haddace ya taho mai maija, ya zo mai maija. Ɗalibanmu ne islamiyya za mu haɗawa da shi su kantar da shi a haƙƙu mubin, su karantar da shi kuma arba'una hadis. Da hakan ga mun mai da shi ajin Malam Yunus, ya je ci akwai mai arba'una hadis. Wai sai ya jawo hadisi ya ce a kashi. Kun san wani abu na Allah tona mai asiri, na Allah tona mai asiri. Yana jawo hadisi ya ce wanga hadisi a kashi bola. Wata dattijo tana gidanta, dama ita ta ɗan yi karatu haka, ta ji labarin an ce akai hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bola. Ta ce ta kira ɗanta ta ce billahi allazi ga in ƙara ji an ce kun tai wurin wannan ɗan Shi'a, ka in ƙara ji, ka in ƙara ji. Dattijo ta sha sunna ta ƙoshi. Hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kamata mutum ya muna musu ladabi ba. Dan Allah yanzu ko rubutun larabci ka gani ga ƙasa ya kamata ka ɗauke shi ka kai shi bola? Ya kamata? Balle hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a ɗauke shi a kai shi bola. Dan hakan ga kusa za ku ji a wannan na marmaro shi aka ce min baban bola part 2. Da zarar kun ji an ce baban bola part 2 shi muka nishi. Kun sa akwai baban bola babba ko? To ga wani babban baban bola nan mun samu. To shi Abdul Jabbar da ya hisha hauka, abin da ya zo ya ce duk hadisan da akwai, duk hadisan da akwai hadisi 501 inganta. Hadisi nawa ya ce? Hadisi 501 sun ka inganta, duk sauran hadisai wai ba su inganta ba. Yanzu wanganan wani irin littafi ne? Sunan ne na me? Na al'imamun Nasa'i. Wannan shaka ce ma sunan na al'imamun Nisa'i. Kuna ji a cikin Bulugul Maram ana cewa rawahun Nasa'i ko? To don Allah ku dibi turin littafin ga. Nawa kenan? Ɗaya. Wa'an ganan Bukhari, wanganan sunan na al'imamu Tirmidhi. Wai duk wa'an ganan ban zo da saura ba, irin su Ibn Majah ban zo da su ba, su sunan na Abu Dawud, Baihaqi, Mustadrak, ga Musnad na al-Imam Ahmad, ga Musnad na al-Imam Shafi'i. Wai duk wa'annan ya ce wai hadisi 501 na inganta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da hakan ga Abdun Jabbarun, shi abba shi baban bola babba, shi ame baban bola babba ce wayannan hadisan duk akai su bola shi ma. Wai hadisi 500 na inganta. To kusa za ku ji inda shirmen yake. Hadisin da ya dogara da shi, wai hadisin na Aisha, Allah maɗauki suke shi kara mata yadda. Abdul Jabbar ya yi mana na Aisha ƙarya, ya ce wai na Aisha ta ce babanta ya tattara hadisai. Ya sa abin da ya zo da yake bai kanto larabcin hadisi, sai da shi waɗe shi da Hausa don shi yaudara. Ya ce wai Sayyidina Abubakar ya sa an tattara mai hadisai. Da an ka tattara mai hadisai ya same su kwara 500. Da ya same su kwara 500, daga bayan sa an haƙo ne su don gudun gadar shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kada kaga kenan abin da ka so ya faɗa muna, duk sauran hadisan ga sunan dai muna karantawa. Ya samu mutane shakku ko bai samu mutane shakku ba? Ya samu mutane shakku, musamman waɗanda ke biya ta idanu da ba ala basiratin ba. To wannan billahi la ilaha illa huwa zindiƙanci na ka zo ka ce duk hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai 501 sun ka inganta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara nawa da manzanci? Ya an aiko shi da manzanci da shekara 40. Shekara nawa ya rasu? Manzo Allah ya rasu yana da shekara 63 a duniya. Yanzu kana nuna duk cikin shekara 63 Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam magana 501 yayi? To ku saurara ku jiya, wannan hadisin ma da Abdul Jabbar ka wajar shi ba ingantaccen hadisi na ba, da ifin hadisi na. Yan ka ce da ifin hadisi a wurin malamai, hadisin da yake mai rauni wanda ba aiki da shi. Saboda me? Wanda ya ce ya jiyo ruwayar daga Aisha radiyallahu anha tabi'ina, kuma wannan tabi'in ko da an kai shi sai da Aisha ta rasu da shekara 3. Ta rasu da shekara nawa? Da uku. To wanga malaman hadisi shi suka ce ma me? Inqida'i. Akwai inqida'i tsakanin su. Inqida'i yana daga cikin dalilan da ke sa hadisi ya zama me? Ya zama da ifi, ba za a yi aiki da shi ba.
Amma Abdul Jabbar ya ɗauko wanga hadisi mai inkiɗa'i dan ɗai ya kare manuwatai, amma hadisai ingantattu na cikin Sahih Bukhari da Muslim ya zo shina soke suna cewa akai su bola. Allah ka isan mu musulunci ga Abdul Jabbar. Yanzu bayan wannan a taƙaice an sa wani bagware daga baya, bayan shi wanga mai baban bola ƙarami na gangare, bayan ya sauka sai an kaza wani bagware. Ban sani ba shan wai kananci na shiga ko wani abu da ji ne dai kamar sabon musulunta, yana magana irin ta hanci. Ina aza daga cikin su ko mai rawanin nan na yan daudu zai taho, don takardar da sun kalika sun ce wai akwai wani yaro da zai tahowa, wani yaro wanda kun ga na hawo sama intanet na ce in ya isa mu haɗu da shi. To wannan yaron mai harkan mata da zarar ka gane shi abin da ya kamata da shi wallahi tuyar dankali da kosai, tuyar dankali da kosai ya kamata da shi, ba wai shi to shi ɗora rawani ba. Da zarar ka ga rawani ne da kasan na maroka, wai shi zai tuwa shi na cewa wai ya haɗu da Asad Sunna tattauna. Na ce in ya isa mu haɗu da shi, in ya isa mu haɗu da shi. Su wa'yan ganin da aka cewa an wakilta su wai su tattauna da ni, ya ce sharaɗi ne shine wai sai Dokta Abubakar Usman Riba ya rubuto takarda cewa ni ina wakilta ta, wai shi kuma zai rubuta ma yaro ne takarda cewa wai shi kuma shina me shina wai shi na wakilta te, da haka an kashe ni an kada dokta, shi kuma in na kashe shi na kashe shi. Ni Abdul Jabbar nika bi da mu yi mukawala da shi don Allah. To ku sa ku jiya da yake ko ganan wagga maganar da sun ka faɗa, ka san da cewa wagga maganar ita ma duk burgata. Yau in ga abin episode in ya faru, an yi to sallar azhur, sai shi wanga da an ka ce za a haɗa muƙabala da shi da ni nan masallaci guda mun kai sallah, an ƙare sallah ya ta waje ya kunna Abdul Jabbar. So alaka jiya haba, ai ana ƙara sallah ya ta waje suna sallah mana tunda ba su da masallaci Ashabul Kahfi. Masallaci dole dai ka tokai masallacin mu wanda kowa da kowa ke sallah, babu wani masallaci na Ashabul Kahfi. To wai da aka ƙare sallah masallacin Ahlus Sunna sai ya hita waje yana so na Abdul Jabbar, kawai sai ni cin mai tsaye, ina cin mai tsaye sai muka gaisa, ni ce mai to gani na to muƙabalan nan za a yi. Na ce mai muƙabalan nan za a yi, gani nan na shiryo yanzu za a yi muƙabala. Wallahi sai jiki ne ɗorawa, jiki ne ɗora ce min to ina takardar da mun ka ce ka rubuto, ni ce mu te tana can gida in gwada masa mu zo nan mu yi muƙabalat. Ana cikin hakan ga muna cikin magana na cewa a'a ba shi ba, sharaɗi dai sai dokta ya rubuto takarda cewa ni ka wakilta tai. Ni ce a'a mu te takarda tana gida, daga can mu waƙe ka akwai littafi a zo na ai muƙabalan nan. To muna cikin magana sai da shi ga shi wancan mai magana na biyu wannan na gwake cikin kwarkwada ya taho, shi kuma yana tahowa sai ya ce ya ci mana magana, ba a dai sawo da shi ba, ba a sawo da shi ba fa, kawai sai ya sawo baki ne. Suna cewa kana ce mun dan shi'a, nace Abdul Jabbar dan shi'a na, ni ba wai tsoron waɗanta nake ba, Abdul Jabbar dan shi'a na. Dan me yana zagin Muawiya, bai yadda ya ce Muawiya radiyallahu anhu. Sai nake ce ma shi wannan ka da dan shi'a na kuma dan shi'a na, bai ci a'a ban ci Abdul Jabbar siwa, nace da kuma duk mai irin ra'ayi ne dan shi'a na. Yace min ka ayyana muna wannan na kusa ban san ci ga guda dan shi'a na. Wallahi ina cewa dan shi'a na, sai ya cire riga. Ni zaka ce ma dan shi'a wai yau ciki na dambe za mu yi. Kawai sai ni kama kallo ne ina dariya te. Mai wa'azi na farko sai riƙe mai wa'azi na biyu. Yana ta zabure zabure, ina kallo ne ina mai gwalo ina dariya te. Dan ni na ga mahaukaci. Kaga an ce mai abin faɗa baya mi baya faɗa. Kawai ni kama kallo ne ina dariya te, wai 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 waɗa zai da ni. Saboda na ce mai dan shi'a, kuma gaban kowa ni ce ya ce ma Mu'awiya radiyallahu anhu in bace mai dan shi'a kecewa. Muna roƙo Allah maɗaukaki sarki shi shirya su. Mu'awiya bin Abi Sufyan sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ana tabbatar da suhubantaka, sahabantaka ta hanya guda uku. Hanya ta farko da ake tabbatar da sahabantaka, wallo dai shi sahabi ya waɗi da kai ne ce ni sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma jama'ar da annan su ji shi su yadda ba su mai inkari ba. Na farko kenan. Ko kuma na biyu a samu wani daga cikin sahabu ya ce wani sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma hanya ta uku a samu tawaturi, a samu ruwayoyi da dama wayanda sun ka ambata cewa kai sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shi Muawiya duka waɗannan sun tabbata gare shi, hanyoyin ga uku na tabbatar da cewa sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan na sha karantawa ba ɗaya ba biyu ba, na sha karantawa. Idan ka koma cikin Kitabul Manaqib Idan ka koma cikin me Kitabul Manaqib, cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari, zaka cimma wannan magana da nake faɗa ta tabbatar da sahabantaka ta Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu. Idan ka koma cikin me Kitabu Manaqib, na'am, gashi nan, in irin mujalladi na gare ka, shafi na 238, 230 da nawa da takwas. Kun sa Abdul ya taɓa wani shirme, ya ce wai al-Imamul Bukhari bai yi mana na Khadija ainihin babi ba cikin Kitabul Manaqib. Ya ce in kuma Buhari ya yi mata babe, to shi makaryaci ne. Ba sai ka shiga cikin littafin ba, da zaran ka ɗauko Sahihul Bukhari cikin Kitabul Manaqib kaddiba, za ka gane shi lamba ta 20, abinda al-Imam al-Bukhari ce: babu tazwijin Nabi sallallahu alaihi wasallama Khadijata wa fadailiha, ko kuma wa fadliha, babu magana akan falalar na Khadija, matsalan yana yau na Khadija da kuma me da kuma falalarta. To nan take sai ya zanta cewa Abdul Jabbar ya bayyana makadaci. Idan ka koma hadisi na 3764, wannan zaka cimma gashi nan shaida Ibn Abbas ya ce Muawiya bin Abi Sufyan sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya cewa ba karanto mun ka jiya ba. To gashi nan kamar haka yake cewa: haddathana al-Hasan ibn Bishr, haddathana al-Mu'afa an Uthman ibn al-Aswad an ibn Abi Mulaika qala: aw tara Muawiya ba'da al-isha'i bi rak'atin wa indahu mawlan li ibn Abbas, fa ibn Abbas fa qala: da'ahu fa innahu sahiba Rasulullah, da'ahu fa innahu sahiba Rasulullah, sahiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Ibn Abbas ya bada wannan shaida. Sannan idan ka koma hadisi na 3766, ku bari in karanta muku yanzu, shi Mu'awiya shi zai tabbatar maka ne cewa shi sahabi ne bayan Ibn Abbas ya bada shaida. Gashi idan ka koma hadisi na dubu nawa? 3766. Haddathani Amr ibn Abbas حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي التياح قال: سمعت حمران بن أبانا عن معاوية رضي الله عنه، عن معاوية رضي الله. Haka yake cikin Bukhari, ban sani ba ko ta nusa a haka ga taku nusa babu radiyallahu anhu. Qala ce: innakum tusalluna salatan laqad sahibna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, laqad sahibna nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Mu ake cewa laqad sahibna, haƙiƙa mun abotankanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama shi an muhallin shahid, Muawiya radiyallahu anhu shi da kai ne ya bayyanar da ainihin sahabantakarsa, sannan kuma Ibn Abbas, Allah maɗaukakin sarki shaida da shi, ya tabbatar masa. Idan muka koma a cikin littafin hadisai, zaka cimma al-Imam al-Bukhari ya hadda mai ruwaya, al-Imam Muslim ya hadda mai ruwaya, al-Imam Tirmidhi ya hadda mai ruwaya, Imam Nasa'i ya hadda mai ruwaya, Sunan na Abu Dawuda, Musnad na Imam Ahmad, Musnad na Imam Shafi'i. In ka koma Imam Tabarani cikin wato Imam Tabarani cikin me, cikin wato Mu'jamul Kabir nashi ko kuma da Mu'jamul Awsat nashi, duka zaka cimma ya hidda mai ruwaya. Sunan na Imam Nasa'i shi ma zaka cimma ya hidda ma Muawiya bin Abi Sufyan ruwaya. Yanzu don Allah, duk wa'anga marwaita na hadisai sun hidda ma mutum ruwaya ta hadisi, kuma ku dawo ku ce ba sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shi'anci ne ko ba shi'anci bane? Shi'anci ne ko ba shi'anci bane? Wannan shi'anci ne. Da hakan ga ku saurara ku ji wa'ansu maganganu wa'anda ya kamata in karanto muna game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Qur'ani cewa lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Yace wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yace to wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. A cikin Diya'ut Ta'wil, ku so ala ku ji mi Abdullahi Gwandu yake faɗa a cikin wannan wurin da ya zo a cikin nan Suratul Hashr, yana bayani game da me Game da ainihin sahabbai, wallazina ja'u min ba'dihim, sai yake cewa me? Yace wallazina ja'u min ba'dihim min ba'dil fariqaini wa hum allazina taba'uhum bi ihsani ila yawmiddin, wa hum allazina taba'uhum bi ihsani ila yawmiddin, wanda sun kabi wa'ancan bayan an waɗe almuhajiruna, an waɗe me al-ansar, sai an ka ce to wallazina ja'u min ba'dihim, wanda sun ka zo bayan su, shine mallan ke mana bayani ya ce min ba'dil fariqaini wa hum allazina taba'uhum bi ihsani ila yawmiddin, su ne wanda sun ka bi su da kyautata har zuwa me ranar tashin kiyama. Wakila allazina hajaru ba'da sabiqina hala kaunihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani, abin da suke cewa Allah shi gafarta mana da ƴan uwan da sun ka rigaye mu da imani, wala taj'al fi qulubina gillan, Allah kada ka sanya gilla a cikin zuciyarmu. Sai Malam Abdullahi Gwandu ya fassara gillan ya ce hiqidan wa gishan, Allah kada ka sanya hiqidu jiyewa wa gishan da algusu a cikin zuciyarmu. Lillazina amanu, wa'anda da wa'annan da sun kai imani. Yake cewa shi wancan da anka ce gillan, ya ce minal me minal al-ghalal wa huwa alma bainal ashjar, ruwan da sun ka tattara tsakanin me tsakanin wato itatuwa. Yace wa an Malik, an karbo daga me daga Malik yake cewa anna sabba salafi, hakika wanda ke zagin magabata, anna sabba salafi, wanda ke zagin magabata, wa'annan sahabbai kenan, la yastahiqu min al-fai'i shay'an, bai cancanci a bashi komai ba daga cikin fai'i. Yace li adami ittisafihi bima fil aya, saboda bai me ba, saboda bai siffantu da abin da a cikin aya ba. Idan muka koma a cikin suratul Hadid, idan muka koma a cikin me a cikin suratul Hadid, Allah madaukakin sarki da yake bayani yake cewa me, yake cewa wa malakum alla tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirathus samawati wal ard. Sai Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Sai Allah ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, dukkanin su Allah ya musu alƙawalin al-husna. Malam Abdullahi Gwandu sai ce wurin ga wa'ada Allahu al-husna, wa'an ga duk abin aka ni al-husna, sai ce mai aljanna. Wa'ada Allahu al-husna me aka ni me aljannatu. Wannan kenan. Idan ka koma cikin wato tafsiri na al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, wannan tafsiri na al-Imam al-Qurtubi gashi nan, al-Jami'u li ahkamil Qur'an, wannan mai shi shine mai al-Imam al-Qurtubi, ya rasu hijira na 671, 600 nawa? Da 71. Wannan shine mujalladi na 9. Idan muka koma a cikin wannan sura, ya yi wa'yansu maganganu masu ɗan zafi-zafi wanda yana da kyau karanto su ko a gurguje ne. Da ya zo wani tafsirin wannan aya, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Sai yake cewa fihi arba'u masail, a ciki akwai wa'ansu mas'aloli kwara huɗu. Al'ula qawluhu ta'ala wallazina ja'u min ba'dihim, ya ce wallazina ja'u min ba'dihim ya'ani at-tabi'ina, yana nufin wa'anda sun ka biyo bayan su, wa man dakhala fil islam ila yawmil qiyamah, da duk wanda shiga musulunci bayan alkiyama, mina ya biyo bayan sahabbai kenan. Qala ibn Abi Layla, ibn Abi Layla yake cewa annasu ala thalathati manazil, mutane suna akan wato matsayi guda uku. Almuhajiruna, na farko akwai suwa? Akwai almuhajiruna, sannan wallazina tabawwa'u ad-dar wal imana, akwai wanda aka ce ma al-ansar kenan, su ne wanda sun ka tanadi ainihin gida, wayan mazauna gida kenan wanda sun ka tarbi almuhajirun. Yace wallazina ja'u min ba'dihim, sai na ukun su shine wallazina ja'u min ba'dihim. Yake cewa fashhad Allah ta haruja min hadhihi almanazil, kai ƙoƙari kada kai ta daga cikin wayannan wato matsayukan da anka faɗa. Wa qala ba'dhum kun shamsan fa in lam tastati fa kun qamaran, ka zama rana in baka samu dama baka zama wata, fa in lam tastati fa kun kawkaban mudi'an, in ba haka baka zama tauraruwa mai haske, fa in lam tastati fa kun kawkaban sagiran, in ba haka baka zama tauraruwa karama. Yake cewa me Wa min jihatin nur la tanqadi, amma ɓangaren haske gakka yadda ka yanke. Wa ma'ana hadha, ma'ana wannan shine kun muhajiriyan, ka zama cikin muhajirun. Fa in kunta la ajidu, in kace ban samu da ma cikin almuhajirun don sun riga sun gabata, fa kun ansariyan, ka zama cikin me? Ka zama cikin ansaru. Fa in lam tajid, in baka samu dama ba, fa amalka a'malihim, kai aiki irin na almuhajirun wal ansar. In baka samu dama ba, fa in lam tasai, ya ce to fa ahibbahum, ka so su, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, kama amaraka Allah, kamar yadda Allah ya ainihin umarce ka. Yace warawa Mus'ab bin Sa'ad qala annasu ala thalathati manazil, ya ce famuddat manzilatani, famadat manzilatani, ainihin matsayi guda biyu ya riga ya gabata. Wa baqiyat manzila, yanzu matsayi guda ne ya rage. Da hakan ga fa ahsanu ma antum alaihi an takunu bi hadhihi almanzilati alladhi baqiyat. Yace abin da ya kamata gare ku, ku yi ƙoƙari ku zama cikin wanga abin da ya ainihin rage muku, wanga matsayin da ya rage muku. Yake cewa wa an Jafar bin Muhammad bin Ali an abihi an jaddihi Ali bin al-Husayn radiyallahu anhu, ya ce annahu ja'ahu rajulun, wani mutum ya zo masa, faqala lahu, ya ce mai ya ibn binti rasulillah, ya kai dan diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma taqulu fi Usman, mi zaka faɗa game da Usman? Ka sa akwai yan shi'a masu zagin sayyidina Usman ko? Jayyid. Faqala hu, sai ya ce mai ya ahi, ya kai dan uwana, anta min qaumin qala Allahu fihim lil fuqara al muhajirina, kana cikin wannan aya wanda Allah ya mado sirri ya ce lil fuqara al muhajirin, kana cikin al muhajiruna? Qala, ya ce la, ya ce a'a. Qala, ya ce fa wallahi la in lam takun min ahli al aya fa anta min qaumin qala Allahu fihim wal ladina tabawwa'u ad-dara. Yace in baka cikin muhajirun to kana cikin ansaru kenan. Qala, ya ce la, a'a, ban cikin al ansaru. Qala, ya ce to fa wallahi ina rantsuwa da Allah, la in lam takun min ahli al ayati thalitha, in baka cikin wa'anga mutane na aya ta uku, la takhrujanna min al-islami, wallahi sai ka hita kabin musulunci. In dai baka cikin wa'anda kai bin sahabbai da yi masu addu'a, ka bi sahabbai da cin mutunci da ƙoƙarin waɗin aibubbukan su, ya ce wallahi zaka yi ta cikin musulunci. Yace wa hiya qawlu ta'ala wallazina ja'u min ba'dihim, wa'anda sun ka zo bayan sahabbai, yaquluna, suna cewa rabbana ghfir lana, Allah ka gafarta mana, wal ikhwani allazina sabaquna bil iman, kuma Allah shi gafarta mu wa'anda sun ka rigaye mu da me? Da imani. Da hakan ga wannan a taƙaice za mu je ga magana ta gaba mai ɗan zahi zahi. Ga wata magana wanda har yanzu dai cikin wannan juzu'in na 9, kun san ba mu kwanmu sai da me? Sai da zakara. Idan ka koma wannan juzu'in na 9, shafi na 28, shafi na nawa? Na 28. Shi al-Imam al-Qurtubi ya kawo wata magana, yake cewa wa qala al-Awwam bin Haushab, Awwam bin Haushab yake cewa adraktu sadara hadhihi al-umma yaquluna, na cimma manyan wannan al'umma suna cewa uzkuru mahasin ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ku yi ƙoƙarin ambaton kyawawan ayyuka na sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatta ta'allafa alaihimul qulub, har ku sa zukatan mutane su tattara zuwa gare su. Wala tadhkuru ma shajara bainahum, kada ku kama ambaton abin da ya wakana tsakanin sahabbai. Fata ya ce fatuharrishun nasa alaihim, ku wusatar da mutane, ku ainihin ɓata zuciyar mutane game da su. Wa qala Sha'abi, Sha'abi yake cewa tafadalatil yahudu wan nasara ala rafida bi hasalatin, ya ce Yahudawa da nasara sun tsere ma 'yan shi'a da wata ɗabi'a. Ku saurara ku je nan ɗabi'ar jama'a. Su'ilatil yahud, an tambaye Yahudawa, an ka ce masu man khairu ahli millatikum, cikin mutanen ku, cikin al'ummar ku gaba ɗaya, suwa an mafifita? Qalu, sun ka ce ashabu Musa, sahabban annabi Musa, Allah maɗaukakin sarki shi ainihin rahamtar da shi, wato alaihi salam, tun annabi na. Yace wasu ilatin nasara, an ka tambayi nasara aka ce masu man khairu ahli millatikum, wai cikin mutanenku wa suwa sun kai alkhairi, suwa sun kafi alkhairi? Da an ka tambaye nasara, qalu, sun ka ce ashabu Isa, sahabban annabi Isa su sun kai kowa cikin al'umman mu. Yace wa su'ilatir rafida, sai an ka tambaye 'yan bayan ga 'yan shi'a. Wasu ilatir rafida, an ka tambayi ainihin 'yan shi'a, Man sharru ahli millatikum, wai cikin mutanenku suwa an mafi sharri? Faqalu, sai sun kace ashabu Muhammadin, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun kace sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi mafi sharri. Yace umiru bil istighfar lahum, an umurce su su zanka neman masahabbai gafara. Fasabbuhum, sai sun ka zage su. Yace to da hakan gare fasayfu alaihim maslulun ila yawmil qiyamati la taqumu lahum raya. To don hakan ga takobi ne nan salci akan su har zuwa ranar alkiyama, ba a samun tuta su ta tsayu, wala tathbutu lahum qadamun, ba za su samu gindin zama ba, wala tajtami'u lahum kalima, sannan kalmar su ba za ta taba haɗuwa ba. Kama auqadu nar, kullama auqadu nar lil harbi, duk wanda sun ka taso wata ta bala'i ta tare fitina, a dafa Allah, Allah sai shi ainihin kuranye wannan wutar ya kashe ta, bi sabaki dima'ihim wa ihdari hujjatihim, ya ce ta hanyar zubar da jinin su da kuma bata hujjojin su. A azana Allah wa iyyakum min al ahwa'il mudilla, muna roƙon Allah tsari daga wa'annan soyayyen zuciya masu ainihin batarwa. Da hakan gare a taƙaice al-Imam al-Qurtubi kun ji maganganun da ya faɗa game da me, game da masu zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wurin da ma Sayyidi Ali yake faɗa cewa shi al-Imam al-Qurtubi duka ya kawo a cikin wannan tafsiri, yake cewa duk wanda na ji shi yana ainihin fifita ni akan Abubakar da Umar, yace wallahi sai na mai buloli na haddi guda 80. Sai na mai buloli na nawa? Kwara 80 na haddi. Da hakan ga a taƙaice wato ku sani da cewa ba wai Muawiya bin Abi Sufyan kadai ainihin mutane Abdul Jabbar suke ainihin wato suka ba. Yanzu suka ta kawo har da Anas bin Malik, la haula wala quwwata illa billah. Mallan samu na ayi connecting ga Bluetooth. To bai da matsala, bari mu danna mu kamo murya ta mu ji abin da yake faɗa game da Anas bin Malik. Allah maɗaukakin sarki shi yadda da shi, sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To bari mu gani, Allah ya sa shi tunan lahalo.
Ta safi shadid da mana na Aisha ta tashi su biyu ta soke. Ta ce Anas da Abu Sa'id yara ne ƙanana, kuɗi da gaskata su. To kuma gidan Abu Talib na Abu Sa'id al-Khudri ne. Wannan shi kuma majruhi ne da riwayar da Aisha. Wani malami lokaci ya ce wani hujja ta kama an kawo ko sahabi ɗaya da ya ce ya masa hadisan Anas na shi Allah sarki. Saratu sharri kata musirta mugargaban shatta da bai na musharrikin wa mugargaban. A ce na Aisha da isnadin Buhari da Muslim ta ce. Ta ce sarki ce Anas yaro ne, kuɗi na gaskata shi. Ko kuma malamin hadisi da farin gemu yake can. Ko mutum da ya kawo su zaɓi ba sa kada cikin wasu.
Na'am, to kun ji abin da ke faɗa. Jai ko ɗan bid'a na wai. Na'am, wai abin da yake faɗa shine hitowa yana faɗa cewa Anas bin Malik, wato hadimin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana ƙoƙarin suka gare shi. Sai aka samu wani malami yayi mai raddi. Da yayi mai raddi sai kai Abdul Jabbar ka hito kana cewa dan ce ma an kai ce ma Abdul Jabbar an kai ya hito shi waɗi sahabi guda wanda ya ce Anas bin Malik makaryaci na. Sai shi kuma Abdul Jabbar wurin bada hujja sai yawa na Aisha ƙarya. Ya ce wai na Aisha radiyallahu anha, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce wai ta ce shi wannan Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki shaida da shi, wai a daina gazgata shi, shi da Abu Sa'id. Ya ce na Aisha ta ce da ya cewa na Aisha radiyallahu anha wai ta ce Anas bin Malik da shi da Abu Sa'id al-Khudri, da shi da Abu Sa'id, wai a daina gazgata su saboda yara ne ƙanana, a daina gazgata su. Kaga kenan yana son ya ce na Aisha ta ce Anas bin Malik maka da shi da kuma haka ka so ya ce ba. To Allah ka isa mana na Aisha, Allah ka isa mana na Aisha. Wannan magana da Abdul Jabbar ya faɗa mata ce ta ce a daina gazgata su, ƙarya shi kai. Malam Kabir Bashir, wato matashin malamin nan da aka ce mai hayaƙi da na kogo, ya gargaɗo Abdul Jabbar, ya ɗago hujjoji, ya karanto, ya ɗauko hadisin ya karanto, an nuna ma duniya ta gani Ya nuna cewa Abdul Jabbar tataccen makaraci ne. Wannan hadisin babu inda na Aisha radiyallahu anha ta ce wai ainihin wato a daina gazgata Anas bin Malik da kuma Abu Sa'id al-Khudri, babu inda ta faɗi wannan magana. Hasali ma kamar yadda na faɗa ɗazu, shi rawin da Abdul Jabbar ya dogara da shi ya ce ya ruwaito wannan magana daga Aisha radiyallahu anha, to bai ba su ma yi buraki da Nana Aisha ba. Ko da wanga rawun ya zo, Nana Aisha radiyallahu anha ta bar duniya da shekara 2 ko 3 sannan aka yi shi, amma ya ce wai ta ci. Kaga wannan ruwaya ce munqati'a wanda Abdul Jabbar da ita ya dogara wurin kawo hujja. Wannan ba buƙatar in danna domin duniya ta riga ta gani. Wanda yake buƙatar wannan raddi, ka ainihin yi sacin ga YouTube raddi ga Abdul Jabbar, zaka ga wani matashi hakan ga wanda aka ce Malam Kabir Bashir hayaki da na kogo. Wa'annan raddoran da ya mai sun kai kwara dozin ɗaya, zaka cimma duk yayi bayani kwatta hilla game da wannan matsala. Mallam, kamin mu ƙara danna shi har yau waje game da hadisin na Aisha da yake bayani. Bai da matsala, dan bari a danna wannan.
Kawo gun da aka wannan kalma daga wanda wa Musa bai ba magana sai abun da ke kira masa kuna kuri. Ka kawo ta wannan kalmar da ya ce wai Anas ya ce Musa bai ba magana sai ina son ka kawo mun da Anas ya faɗi wannan littafin nan zo ka dibe su. Na kuma sa su a gonansa.
Wannan magana yana bayanin cewa shi Malam Bashir da ya zo mai raddi ya ce Anas bin Malik ya ruwaici ruwaya cewa ya yi bayani har inda da ya kawo cewa Musa bai ba mu kasance sashenmu yana ƙaryatar da sashi ba, sashi mu bai kasance ma kana ba'duna yukazzibu ba'dan, sashi mu bai kasance yana ƙaryatar da sashi ba. Ya zo ya ce a'a, wagga magana babu inda an ka kawo ta. Ya ce in an ka kawo mai wagga magana ya azi littafai ne. Dama wannan makatabar tashi littafan ba so ba kawo mai su akai. Ya ce ya azata nan take. Wannan malamin Malam Kabiru da nake muku ishara zuwa gare shi, ɗan garin suna ya san Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ya san shi. Ya yi to ya kawo wannan ruwaya ba wuri ɗaya ba, har wuri na guga wuri, har wuri kwara uku. Da ya kawo wa'annan hadisan da Abdul Jabbar ya ce in an ka kawo su ya azama makataba ta yi, sai Abdul Jabbar ya toci a'a, ai wannan ruwaya da ya kawo yukazzibuna, shi kuma a tashi ruwaya ba yukazzibu bane, yakzibu ne. Na hakan ga yace na ba da yan izala dama abinda annan yakzibu da yukazzibu akwai bambanci, ba su gane bambancin kazaba yakzibu ba da kazzaba yukazzibu ba. Sai an ka ɗauko mai karatu an ka mai game da ladubban imla'i, aka mai bayani game da imla'i, aka faɗa mai cewa a imla'i abin da ya tabbata shine wannan ruwa da an ka karanta mai ta me yukazzibu ba yakzibu ba. Aka tabbatar mai da wannan, duniya ta gani, aka tabbatar da cewa an ce littafin Abdul Jabbar, amma Abdul Jabbar ya ƙi yadda shi ba da ainihin waɗannan littafan da yanzu an rarrabe su, ya sai dai ya kira irin ta saki kawo mai wasu littafai. Muna roƙon Allah madaukakin shi shirya shi. Wannan littafi da kuke gani shi ake ce mai Sauqul Umma. Wannan littafin Sauqul Umma wanda ya ainihin wato wallafa shi shine a Sheikh aya ya ce Sheikh Mujaddid wato Nur Zaman Uthman ibn Muhammad bin Uthman al-ma'ruf bi bin Fodi tagammadahu Allah bi rahmatihi wa nafa'ana bi barakatihi amin. Wannan littafi na Sheikh Usman bin Fodi, Allah maɗaukakin sarki shi mai rahama, shi kai rahama a kabarinsa. Muna roƙo Allah sarki shi kai rahama a kabarinsa. To wannan shehin malami, ku saurara ku ji abin da ke faɗa cikin wannan littafi na wannan wato Sauqul Ummati ila Ittiba'is Sunna. Muna cikin karatu sai ga babban malamin mu a Sheikh Dr. Abubakar Usman Ribayasu, muna roƙo Allah maɗaukakin sarki shi ƙara mana rayuwa ta albarka. Da hakan ga wannan littafi Shehu Usman bin Fodio za mu karanta shi mu ji abin da ya ce a gurguje kamin in bada abin magana malam. Bayan Sheikh Usman bin Fodio ya yi magana ya ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
قال العبد الفقير المضطر لرحمة ربه عثمان بن محمد بن عثمان المعروف بن فودي تغمده الله برحمته آمين. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وعلى منارها وخفض وجود البدعة وكشف أنوارها وأوضح شوائر الحقيقة وأظهر أسرارها وكشف طرق الأباطيل وطمس آثارها، والصلاة والسلام على محمد الذي بين مناهج الحقائق وشيد أسوارها وأمر باتباع السنة وألزم إيثارها، وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى السادة التابعين والعلماء العاملين. Yace amma ba'd, ina ga kamata ko sauƙul umma bugun mawar shuna bugun gida shine nake karanta, in mai shi in akwai mai shi shi budo farkon muqaddima te. Yake cewa amma badu, bayan haka, fa hadha kitabu sauqul ummati, hadha kitabu sauqul umma, wannan shi yake ce ma littafin nan na sauqul umma, gargadar da al'umma ila tiba'is sunna, zuwa ga bai sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wa maqasudi, abinda an manufa ta, fi ta'alifihi, wurin wallafa wannan littafi, shine ihya'us sunna, rayar da al-muhammadi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waqta sartu fihi, na takaita a cikin wannan littafi, litaqasud hadisi Jibril alaihi salam min al-islam wal iman wal ihsan allati hiya ad-din jami'u. Yace na takaita akan bayani game da hadisi nan na Jibril wanda ya magana akan musulunci da ihsani da sauransu. Yace saboda ya tattara addini baki ɗaya. Yace bin nazari ila ibadati, zuwa idan muka duba zuwa ga ibadodi, wala azidu alaihi, bazan kara gare shi ba, illa ahadith, sai wa'ansu hadisai wa'anda suke me illa ahadith al-jihad, sai hadisai na jihadi, allazi huwa al-hafiz li hadha ad-din, wanda shi jihadi shine yake kiyaye mana wannan addini. Yake cewa wa uridu fihi ahadith as-sahihaini, zan ainihin cizgo da hadisan sahihaini. Wa'anda aka ce masa sahihaini, ko dai baka san sahihaini, kana jana cewa muttafaqun alaihi ko? To an ka ce muttafaqun alaihi, ana nufin Bukhari da Muslim, wa'anda wa'ansu ƴan baya sun ka taru can suna cewa akai bola. Allah ka shirya su. Yace zan takaito akan hadisan sahihaini faqad, kawai su kadai, li ijma'il ummati, saboda ijma'in al'umma da sun kai, ala qabuliha, bisa ga karɓar su, wali kauni lafzi riwayatil Bukhari, sannan kasancewar lafazin al-Imam al-Bukhari aktharu fihi min lafzi riwayati Muslim, na ainihin yawaita shi a cikin wani littafin da riwayar Muslim. Wa in sharaka, idan kuma suka yi ainihin tarayya, fi iradi mu'azzamihi, wurin duk da sun yi tarayya wurin ciranto ko kuma cizgo da mafi yawan wannan, fil ma'ana, amma a wurin ma'ana, likaunil Bukhari, saboda kasancewar Bukhari asahu min Muslim, asahu min Muslim, Bukhari ya fi inganci bisa ga Muslim, ala ma zahaba ilaihi aljumhur, bisa ga abin da jumhurin malamai sun katai. Wali kaunin riwayatul Bukhari indi sama'an, saboda ita riwayar Bukhari ta kasance sama'in ta nayo, na ji ta daga bakin malami, ba buɗe littafi ne na ta karanto ba. Bi khilafi riwayati Muslim, sabanin riwayat al-Imam Muslim, fa innaha kanat indi ijaza, ta ijaza gare ni. Fa as'alullah, Allah nake roƙo, al-azim mai girma, rabbul arshil azim, ubangijin al'arshin nan mai girma, ay yaj'alu khalisan liwajhil karim, ina roƙo Allah ya sanya shi ainihin wato domin neman yaddarsa, wa an yaj'alahu hujjatan lana, ya sanya mana shi wannan hujja gare mu, la alaina, ba akan mu ba, wa an yurena barakatahu, ya nuna mana albarkar wannan littafi, yawmal wuqufi bayna yadayhi, lokacin da za mu tsaye a gaban Ubangiji, wa hina hululil insani fi ramsihi, haka nan lokacin shigan mutum a cikin ainihin kabarinsa. Bari mu ci gaba ga ainihin inda ya kawo ruwayoyi. Wannan kun ji abin da shi Sheikh Usman bin Fodiyo ya ce ko a wuri ne al-Imam al-Bukhari shine mafi ingancin littafi, shi yasa zai ainihin me zai rikito da hadisai ne a cikin wannan littafi na Sauqul Umma ila Ittiba'is Sunna. Amma al-Imam al-Bukhari da ya karanci wannan littafi wurin malaminsa, wayannan hadisan da Abdul Jabbar yake cewa akai bola, Shehu Usman ya karance su ko bai karance su ba? Ya karance su ko bai karance su ba? Ya san ma'anar su ko bai san ma'anar su ba? Shehu Usman an taɓa kawo ruwa da ya ce a ɗauke su a kai su bola? To me yasa bai ce a kai su bola ba sai kai ɗan baya Abdul Jabbar? Mu a wurin mu Shehu Usman bin Fodi lokacin daula ta yi shine sarki, shi ke da faɗa a ji, babu waɗanda sun kai su tawaye shi abin da ya niyya. Balle ka ce muna kun san suna wannan yaudara.
Sai su ce abin da ya sa wai malamai sun ka kama rawaito hadisan ƙarya saboda wai Banu Umayya suna tahowa suna ba da kashi. To lokacin shi Uthman bin Fodi rahimahullah, ka faɗa mana su a Banu Umayya wannan lokaci, su aka ba da kashi in an karwaito hadisi. Da hakan ga abin da shi Shehu Usman bin Fodi faɗa muna, mu riƙe Sahihul Bukhari. In abu ya fi ƙarfin tunaninka, dama kun sa Abdul Jabbar abin da ce zan ka auna hadisi da hankali. Da zarar an ka ga hadisi ya ci karo da hankali a ishe shi. Kai Abdul Jabbar, ina ka ga hankali? Kai mahaukaci da kai dan ƙwaya. Haka ya ɗauko takobi, ya ɗauko takobi, wai shi mujaddidi na wai. Mujaddidi hauka, ka ɗauko takobi. Shi yasa ka ga yara ne sun fara irin ɗabi'u ne. Da zarar an fara magana hujja ta ƙare sai a tuɓe a ce da me za a yi. Dama gare shi sun ka gado. Wannan hadisi da yake cewa Anas bin Malik wai Aisha radiyallahu anha ta karyata Anas bin Malik, Allah shi isan ma Aisha, Allah shi da ita. Da zaran ka ta yi shayi huɗu zaka cimma Shehu Usman hadisin da fara shi shine wa an Anas bin Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslimu alladhi lahu dhimmatullahi wa dhimmatu rasulihi. Ana cikin hakan ga da zaran ka tahi gaba kaɗan a shayi na biyar zaka ga ya kawo ya ce wa fihi aidan an Anas bin Malikin. Kana tafiya kaɗan ba da nisa ba, shayi na takwas sai ka ji ya ce wa fi sahih Bukhari an Anas bin Malik. Wanga dai da shi Abdul Jabbar ya ce muku makadaci na. To wanzu kai na ganin duk wa'an ga hadisan sahabin ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Usman kenan duk ya yaudare mu, ya ɗauko muna ruwayoyin makaryaci ya samu na. Allah ka isa mu shehu gare ka Abdul Jabbar. Ana cikin hakan ga da zarar ka tahi shahi na 16 zaka ji ya kawo yana bayani ya ce wa fi sahihil Bukhari an Anasin. Kai da zaran ka tahi a cikin wannan littafin ba ta ya ɗaya da kaga hadisin an Anas bin Malik ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ƙara yadda da Anas, muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ƙara yadda da Muawiya, muna roƙon Allah madaukakin sarki shi kaskantar da makiyansu. Allah duk wanda bai so Anas bin Malik Allah ka kaskanta shi, Allah ka kaskanta shi. In yana da rabon shirya Allah ka shirar da shi, in bai da rabon shirya Allah shi muna maganin shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu huwa al-ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari karatu wanda ya kai matuƙa wurin karantuwa daga bakin Ashek Malam Usman Yahuza, ƙaramin tsuntsu da babban gida. Muna roƙon Allah ka sa hanka malam mafifici alkhairi, Allah ya saka mai alheri bisa ga wannan karatu da ya muna a wannan guri, wanda munasaba wannan karatu ɗaya daga cikin yayanninmu wanda Allah ya azurta shi da ƙaruwa ta samun ɗan ɗa wanda aka sa suna Umar. Wancan lokaci mun taɓa gabatar da muhadara a wannan shiya munasaba, kuma ɗanɗan da ya sama wani lokaci muna cikin ƙuran nan suna suka Sayyidina Muawiya, sai gashi ɗai ya ce to wannan sunan ɗan nashi a wannan lokaci Muawiyatu, aka sanya mai suna Muawiya. To ko yanzu dai saboda yana da ra'ayi da Umar da Anas za a samu wannan ɗan ɗan, amma insha Allah haihuwa ta gaba ko ta duk waɗannan sahabbai dole mu ɗora sa ma ƴaƴanmu sunayensu, saboda shekaran jiya an ce wani ya sa ɗanɗanin suna Audun Jabbarun go. To Allah shi kiyaye mu, Allah shi kare mu daga waɗannan aƙidu nashi. Malam ya bayyana. Na'am, ina haka na sunan mai kyawu na, illa dai mutumin a ɗan banza. Eh, wancan na Kano shi a ɗan banza suna, amma mai kyawu na. Allah ya sa an kawo malam mafici alkhairi. Muna cikin karatu kuma sai ga babanmu a Shek Dr. Abubakar Usman Riba, Allah ya ƙara mana ya ce albarka. Duk lokacin da Malam Usman yake gabatar da karatu tun ba yanzu ba, abin da su wa'yancan yaran ka tunani kila dokta shi ka izo mu, saboda suna ganin karatu kamar can an ka samu shi can Saudiya, can Makka, saboda ingantuwa da haɗuwa ta karatu. Malam Usman ya mana bayani a taƙaice. Muna godiya da jinjina da al'umma da suka taru a wannan guri domin sauraron wannan karatu mai albarka.
Wanda bisa ga haƙiƙa wasu ma ba mu yi tunanin cewa gayyata ko kuma saƙo ya zo gare su ba. Amma alhamdulillah, saboda fahimtar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantatta, sai ga al'umma suna lalaba ina aka wa'azi na gaskiya da hujja. Wato duk wanda adda hankali, Allah ba shi hankali, to Allah ya ba shi abin da yake kiyaye abubuwa masu kyawu. Saboda duk wanda ya ji an ce a ɗauki hadisi a kai shi bola, sahabi wani kaza mutumin banza na, to sai mutum ya yi tunani, in yana da hankali sai ya auna ya gani. Amma Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-insi wal jinni lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafiluna. To dama rafkanan nuna sun ɓaci. Sannan wancan har da ijaza gare shi ta hauka, ko yana da ijaza ta hauka. To akalla wanda an mahaukaci ya za a yi ya faɗi magana a ɗauke ta? Sannan yanzu an karanta Shehu Usman da Abdullahi Gwandu, duk littattafan da suka karantar da mu. Yanzu haka a Shek Dr. Abubakar Usman Raba yana karantar da mu cikin Alu Ya Gode da Bishin FM akan kutubu Usmaniya, littattafan Shehu ɗaya aka karantar suwa, bayan littattafan da aka sawo yanzu ana karantar da su. Aƙalla in mutum na bibiya zai fahimci cewa Shehu Usman bin Fodi da ɗan uwan Abdullahi Gwandu ba su karantar da kuma cikin addinin musulunci ba face Alƙur'ani, hadisi, sai maganganun magabata. Ba ku taɓa jin wani magabaci ba wanda Shehu Usmanu ya kawo suka gare shi ko wani abu. Don haka mu Sakkwatawa muna kallon Shehu Usman da Abdullahi Gwandu da girma da himma, saboda duk Afirka ma ana amfanuwa da su, ba ma Afirka ba, har waje can Latin da sauran Europe ana karuwa littattafansu. To ya za a yi wani ɗan Shi'a wanda Shi'a ɗauko ta an kai da wani wuri aka kawo ta, ya kawo muna wasu ɗabi'u, wasu halaye? Wallahi duk wanda ka ɓacin sahabi bai gama lahiya, haka nan zai mutuwa. To sannan sai su ce mana cewa Sahihul Bukhari shi ya asakhul kutub ba'da al-Qur'an, shi an mafi ingancin littafi ba al-Qur'ani. Gashi kuma Shehu Usman Malam ya karanta cikin Sauqul Umma ya bayyana haka. Sannan ba haka Abdullahi Gwandu sai da ya littafi Siradul Buhari, ana ce mai Siradul Qari, ana ce mai Siradu Jami'ul Bukhari, duk ya taho da haka. Ce ya ce sahihuhu ba'da al-Qur'ani afdalu, wani Bukhari kenan, kullu kitabin wa bihil mu'awwal. Sai ce kitabu sayyidil wara wa zaba anhu bima yaquluhu al-kadhdhab, sannafahu fi masjidil harami inda makani sayyidil kirami ko inda makani maulidil kirami. Don haka duk wani zai towa ce mana wani abu, mun san da cewa ko kwangilata ko kuma ra'ayi. Sannan a ce wai suna muka buƙata, wani irin suna muka buƙata yanzu? Wani suna? Ai abin da aka ce wai suna ko wani abu, wani suna mutum ka buƙata? Malam Usman Abba a sani ba. Sannan hasada, ku kalli Malam Usman shekara ce 25, ku kalli wancan yaro ya kai shekara 30 da wani abu. Ai in hasada ta, sai dai mu ce mana hasadan Malam Usman yana dan yaro ya yi shi karatu, yana yaro ƙarami amma ya yi shi karatu. To mi Malam Usman zai hasada ce? Dan shi da mun ka bar shi da shi, ya ce ya mai wani Malam Usman ya kawo mai nan. To kai da ka addini na addini kana da ta cewa yana ta cewa, don haka in ka ce ba daidai ba, ya ce kayi ba daidai ba, ƙarya haka wa addinin musulunci. To daga nan sai abin ya kawo mai nan har ya izo wani wanda billahi allazi la ilaha illa huwa, hizib biyu masu kyawu na Qur'ani, juzu'u amma, wallahi bai iya karanta shi daidai da farko har ƙarshe, na riƙe da Allah. Ballantana ma abu littahi ya ja isnadi ko da akwai wasulla, ballantana babu wasulla, wa iyazu billahi, bai ma iya karanta shi. To amma irin wanga wai zuwa mallan raddi, mu Allah ma ka isan muna, saboda wallahi duk dan da'awa kwamiti ko dan markazi ya wuce, ba ma shi ba har malami ne. Mu Malam Usman saboda ɗaya ma ya zan cewa shi ya ɗauko wannan daga tun farko, da ma zaman ne yake a samu wani shi mai gidansu za a zama da shi. Wai da za a suka ce min muna muƙabala da wani ma mun yi ta social media, ya ce wai Malam Usman ya yi karatu wurin wancan, wai ya yi karatu wuri ne. To Allah ka sauwaƙa. Bayan haka muna da maluma ana su biyuwa baya, ba mu sun mu kai dogon lokaci ana gabatar da abin, amma dai 'yan shiyan muna komi nasu mun sani duk wani abu.
Dan shi na muka so mu faɗakar da al'umma waɗanda suke wannan yanki ga baki ɗaya. Sannan wallahi mutum ko bai zuwa makaranta, in dai yana da lahiyayyen hankali, ya san abin da addini. Amma ita shari'a ta Allah ta dunnan, muna fatan cewa Allah ya shiryar da mu, kuma Allah ka ƙara shiryar da mu, ka azama ta farkin sahabbai. Fatashabbahu in lam takunu mislahum, inna tashabbaha bil kiram.